Shine zaɓi na, a cewar wasu 'yan mata da ke ganin samari ba su da nagarta wajen riƙe aure.
Za a rayuwar nan ka tsaya ka ci saurayin nan, samarin nan duk ba wani riƙon aure suka iya.
Tabɗija. To wata ma fa ta ƙara wa daban makuba, domin ta ci mata masu faɗa da kuma kishin tsiya maganin su kawai a ƙara musu abokiyar zama.
Irin wannan matan ai maganin su dama kishiya.
To sai dai fa su ma matan auren sun mayar da martani, domin sun ce ba wani abu ba ne burin 'yan matan illa kawai su zama kwarkwasa fidda mai giji.
Burinki in kin shigo, ya za a yi ki fitar da ta ciki, ke ki zauna a ciki.
Allah sarki. Wata mai auren kuwa cewa ta yi, ai auren in ma fa an yi shi kaddarar ta ce kawai, har ma da abokiyar zaman tata.
Ni ma gani na ne ya auro ni. Ita ma kuma in ya ganta ya aure ta, kin ga kaddara ce duk tare da mu da ita.
To shi kuwa wani saurayi cewa yayi kowa fa ya tsaya, domin samarin da suke cewa su sai bazawara tsabar kwaɗayi da son abin duniya ne.
Majority bazawarar da suka fi so, sun fi son irin bazawarar da take da wani abu na hannunta.
Muna kuma tafi da fannin namu na ku dai kawai ku dakace mu. Mai saro, assalamu alaikum, barkanmu da haka, sannan mu da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Shiri ne da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan gabatar da shirin na wannan lokaci, wanda kafin mu tsunduma cikinsa za mu fara da labarai, amma a takaici.
Fadar shugaban ƙasa ta ba da haƙuri kan kuskuren saka sunayen mutanen da har yanzu suna raye a cikin jerin waɗanda aka ba lambar yabo bayan rasuwarsu. A jawabinsa na ranar demokuraɗiyya ne dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ambato sunayen cikin jerin waɗanda suka rasu, lamarin da ya janyo cece-kuce. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya bayyana cewa hakan kuskure ne kuma za a gyara bayanan a shafukan intanet na gwamnatin tarayya. To ita kuwa hukumar Hisba ta jihar Kano ta ce gargaɗi ga masu aikata baɗala shine matakin farko kafin kame, wanda kuma daga bisani ake sake yin wa'azi ga waɗanda aka kamo a karo na farko.
Sanda ƙoƙari mai labarai, yanzu kuma sai saƙon da kuka turo mana a shafinmu na Facebook na jigon shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda ake zargin makarantu masu zaman kansu na jibgawa ɗalibansu aikin gida, wato homework. Lamarin da ake ganin tamkar maye ne fake da agana, wato dai kura da shan bugu ƙato da karɓar kuɗi, tare da jakada Adam Abubakar Indallai.
To a ra'ayin naku na yau dai za mu fara da ra'ayin Hamisu Hamisi Balagarko, a inda ya ce garanti su da hakan yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗalibai, fata makarantun gwamnati za su yi koyi. Shi ma Ɗahiru ta kun cewa ya suda tabbas wannan matakin da malaman makarantu masu zaman kansu suke ɗauka akan ɗalibai ya yi daidai, muna fatan su ma malaman makarantun gwamnati za su yi koyi da su. Haka wannan lamarin yake, domin ba a koyar da su aiki ba sai a buge da ba su homework. Ya kamata malaman makarantun gwamnati su ƙara jajircewa wajen ba wa yaran mu ilimi ingantacce, in ji Kabiru Yakubu Burum-Burum. Ita ma Maryam Ibrahim Umar cewa ta yi abubuwa ne sun ishi kowa, amma dai ba su kyauta ba. A ra'ayin Sunusa Abubakar Lami da cewa gaskiya kam kuma tam yana karewa sai su ba da doguwar takarda, watakila ma da ƙarin kuɗi. To mu je mana ga ra'ayin Awal Jibrin, a inda ya ce akwai abin da iyayen da ba su yi karatu ba suke zato, wato turanci shine ilimi, wanda kuma wannan ba gaskiya ba ne. Wannan dalili yasa ake kai yara private school wai an fi karatu. Wallahi kuwa haka ne, ka rasa to dalilin kai yaron makaranta, kaga homework kamar me. Wani lokaci ma in ka ce ma yaro ya biya maka abin da aka biya masa dan ka samu makamar yi musu homework din, sai su ce ba yi musu explanation din komai ba. In ji ra'ayin Mrs. Abdul. Muhammad Umar cewa wannan mataki ne mai kyau kuma muna goyon baya. Dalili kuwa shine iyaye ba sa mai da hankali akan karatun 'ya'yansu yanda ya kamata, sai dai shi malamin ya yi wahala kawai. Asiya Hafiz Ahmad cewa ta yi suda ai ba da homework ga ɗalibai yana taimakawa wajen ƙara zaburar da yaran wajen karatunsu. Yawwa, eh wallahi, sai a ba wa yaro homework biyar ko shida, yaro ya dawo za shi makarantar islamiyya, sanda za su dawo lokacin mutum yana bacci, abin dai duk ba daɗi, ka rasa ya za ka yi ne wallahi. Wani lokaci idan sun gaji kawai bacci suke yi, sai ni kuma na rubuta musu, in ji Khadija Yasmin. To mu karkare mana da ra'ayin Maryam Ɗan Liti, a inda ta ce sosai kuwa, da yawa wasu iyaye ma suna kasawa, sai kaga ana turo mana yara gida mu taimaka mu yi musu saboda mu malaman makarantun gwamnati ne.
An gai da inda lai. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan yadda 'yan mata da dama.
Suka ƙeƙasa ƙasa tare da baɗa wa idanuwansu toka kan cewa a tafau ba wanda suke so su aura ya zama abokin zamansu sai wanda yake da mata ɗaya ko biyu ko ma uku. Wato dai an gwada an gani kuma zai iya, saɓanin saurayi da yake falan ɗaya. To matan dai sun bayyana cewa ba su yi kwansu ba sai da zakara, domin suna da tarin hujjoji na yin hakan, saboda ɗaya daga cikin su ta ce ana shekara da yin auren ake samun ƙaruwa, babu kuma abin da ke biyo baya ga mijin sai zumbura baki da yawan tsaki. Abu kaɗan faɗa kamar dabbar dajin nan, wato dage. Wani lokacin ma sai ya dinga rikici da gangan tamkar wata sarƙa ko kuma wani kudu, ya dinga kon gaba kan baya a cikin al'amuransa, tamkar duk wata matsala da ya shiga yana ganin kamar matar ce sila. Take fa sai ya fara mata wani gani gani kafin kyara da tsangwama su biyo baya. Wani lokacin ma abin da aka samu na karuwa shine zai wani abu gashi jariri, amma sai ya zamto fushin kaza wanda ke hucewa akan dami. Kayya, hakan ce ta sa jakadiyar Suda Zalayat Haruna Shamaki ta jiyo mana ta ɓangaren wasu daga cikin 'yan matan.
Inda namiji yana son ki, to matar shi bai ta hana shi abin da ya niyya ba. Shi ya saka kawai yanzu a rayuwar nan ka tsaya ka ce saurayin nan, samarin nan duk ba wani rakan aure suka iya suke yi ba. A ni saurayi na ma wallahi matan ma yanzu aka fafatawa muke.
Tun daga waje kun fara fafatawa.
Wallahi tun daga waje ba ta da haƙuri na gaya miki. Amma kuma irin wannan matan ai maganin su dama kishiya. Saboda yanzu a rayuwar nan sai ana rarragewa. Idan kika ce ba za ki auri mijin wata ba, kika tsaya jiran saurayin nan kafin ya wance ya wancan, za ki bata wa kanki lokaci. Gaskiya kamar dai yanzu sun fi riƙon aure masu mata. Kai yanzu saurayi kina haihuwa dai zai kamar ke kika dora mai masifa. Ga ragon suna, ga shinkafa ta kare, in baki wasa ma gidan haya ne. Ta zagayo shekara ga kuɗin haya, wallahi gani kika kika dora mai bala'in nan. Duk masifa da ya kawo sai ya sauke ta akan ki, kwara ma ka aure mai mata.
Na gari ko na watan ne ko ba na watan bane ba, Allah ya bani na watan ma alhamdulillah. In ta ce mi zaman mutunci sai mi, in ta so da akasin haka ma duka sai mi.
Ikon Allah, wai na kwance ya faɗi. To fa su ma matan auren sun maganta akan batun, inda suka ce ba komai bane ke sawa 'yan matan na zarmewa sai sun aure musu mazaje. A'a, tsabar kwaɗayi ne da san abin duniya da kuma abin nan da masu iya magana ke cewa kwarkwasa fidda mai gici.
In dai za mu zauna lafiya, zan iya haƙuri in dangana. Amma kin san yanzu auren ne ya zama na zamani. Burin ki in kin shigo, ya za a yi ki fitar da ta ciki, ke ki zauna a ciki. To shi yasa daga zarar kin ga wata tsohuwa ta tare da 'ya'yanta 'yan mata, to gabaki ɗaya haushin wa'annan yaran mata sai ya tattara i koma kan tsohuwan nan. Duk sanda aka ganta da ita da 'ya'yanta sai dai a dinga yadda habaici da maganganu, a takura mata ta shiga cikin kunci. Da aka yi haka a layin mu, matashi da 'ya'yansa yana bibiyar wata budurwa, to amma da aka tashi ita sai ta bisa a baya akan hanya ta kama budurwar ta yi mata duka, ƙarshe dai har ya kai su ga police station.
Sai ta zo ta zauna, ta zo ta gani abin da nake ci shi za ta ci. Ina da 'ya'ya mata na Allah ba in su za su je gidan wani zan ce musu kar su je gidan wani ba, zai yiwu ba ai.
To sai dai wata fa daga cikin matan auren ta ce yin hakan ba fa komai bane illa kaddararta har ma da wacce aka auro din.
Idan tana son mai gidana ya zan yi? Ni ma kaddaran mu kenan. Ni ma gani na ne ya auro ni. Ita ma kuma in ya ganta ya aure ta, kin ga kaddara ce duk tare da mu da ita.
To dama masu iya magana na cewa alamar ƙarfi fa tana ga mai ƙiba, domin wani magidanci ya face tabbas abinda 'yan matan suka faɗa na san su auri mai aure ba saurayi ba, zancen su yana kan hanya. Kasancewar shi fa mai aure an gwada an gani ya iya ruku, duk da dai shi fa ya yi togaciya ya ce ya auru, amma da zai ƙarin bazawara zai nufa, babu ruwansa da budurwa. Ga dai zantawarsu da jakada Sani Usaini Rafin Kuka.
Ingancin da ka bayar a gidanka shi ta gani har ta sha'awar ta aure ka. Kuma sun duba ittifaƙin mafi akasari yanzu 'yan mata sukan gane auren mai mata a wurinsu ya fi zaman musu a ala akan auren saurayi. Ko babu komai, yawan mace-macen auren da ake fama da shi, zaka samu samari ne auren baya nisa ake saki. Ina son matata, ni ba zan ƙari ba, amma ko da zan ƙari zai wuya in auri budurwa gaskiya. Bazawara zan nema mai hankali, mai sauƙi kuma.
To fa jakadan namu dan mutanen Rafin Kuka bai tsaya iya magidantan ba, sai da ya saɓi zarce ya nufi inda samarin suke, ya kuma katarin zantawa da su har ya tambaye su ga fa abin da 'yan mata suka ce na cewar ba fa sa son kwata-kwata su aure su a karin farko, gara su auri masu mata, inda suka ce su ma ai sun fi son tsawarawa akan 'yan mata.
Su zawarawa sun higa sun fito sun fi riƙe mazaje da daraja. Bambancin budurwa yanzu su kawai sun aure ka gani suke ayin sun fita ma za su samu wanda ya fi ka, za ga dai gaba ɗaya ba sa riƙe mazajensu da daraja.
To sai dai fa ɗaya daga cikinsu ya ce samarin da suke so su auri zawarawa tsabar saba lamba, domin ba komai bane akan ƙudurin nasu illa tsabar kwaɗayi da san abin duniya, irin na abin nan da masu iya magana ke cewa bazawara ana baki kina leƙa na aljihu.
Majority bazawarar da suka fi so sun fi son irin bazawarar da take da wani abu na hannunta. Wala Allah ko mijinta ya tafi ya bar wani abu, suna ganin cewa za su mora. Amma idan ba haka ba, to sai dai kuma wasu daga ciki masu neman ko sauƙi haka. An ga saurayin da yake son neman bazawara, to yana da kwaɗayi ne gaskiya dai, ni a iya fahimta ta.
To fa Suda ya yi katari na haɗuwa da wata dattijuwa mai suna Hajiya Zulaihat, 'yar asalin unguwar Jakara a ƙaramar hukumar Birni, wacce ta jawo zugar 'ya'ya da jikoki ta kawo Suda ziyara ƙafa da ƙafa. Hakan ta sa Suda ya mata tambaya, shin a matsayinta na wacce ta ga jiya ta ga yau akan batun aure, ya take ganin wannan batu?
Yanzu auriya ake yi, biyayyen na da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Da namiji da safe za ka zo ka durƙusa da shi, ina kwana, ka tashi lafiya, in zai fita a da lafiya, ala kiyaye ka. Na yanzu kuwa miji ma sai ala kuce mar hanci. Daraja aure ba ɗaya ba ne. Mu mun bi aure, amma na yanzu ba sabon aure, auriya suke yi.
Wai baba, ta kai shekara nawa da yin aure?
Aure wani irin na kai shekara nawa? Ai ni yanzu ka sa ma 50 daidai ne fiye ma. Na gaya maka wata na 2 da aure aka naɗa Ado Bayero akan mulki.
Me bambancin aure da auriya?
Kaga yanzu kan miji ya dawo daga kasuwa, za ka wanke buta kal, ka durƙusa ka bashi ruwa, kan ya dawo kai mai shimfiɗa. Yanzu yar yanzu za ta yi?
Wai baba, ba sa yi?
A ku kuka sani, mu dai mun san ban sai.
Me yasa ba sa yi?
Rashin mutunci da zamani da ishigo.
Allah sarki, jiya ba yau ba. To Hajiya Zulaihat, Allah ya ƙara danƙon ƙauna ya zamto mutuka raba takalmin kaza. To da yake batu ne da ya shafi auratayya, za mu ji ta bakin malamai magada annabawa. To kafin mu je ga malaman, za mu tsaya a gida.
Ni mijin wata shine zaɓina.
Ni mijin wata shine zaɓina.
Mu riƙe aure bautar Allah, tunda ni dai na ce na yarda.
Ni mijin wata shine zaɓina.
Na riƙe shi ƙanƙam ƙanƙam ƙam, na riƙe ‘'ya'yansa mu daidaita.
Ni mijin wata shine zaɓina.
Saurayi in dai ka aure shi, a kwana 2 za ka ginshe shi, ya rinka fushi ga mawauta.
Ni mijin wata shine zaɓina.
To ni ma da ina da murya, ai da na rera, amma ni kuma sai ne wa samari masu son auren zaurawa. Za mu kuma mu tafi ga Malam Ali Dan Abba, wanda guda ne daga cikin malamai a nan jihar Kano, inda ya mana ƙarin haske akan batun.
Ta mace saboda mijinta zai karo mata kishiya, babu dalilin da zai sa ta da haƙarƙari da ta da jijiyar wuya saboda zai yi mata aure, ko kuma ta ce dole sai wadda take so za a kawo mata. Muhimmin abu ta roki Allah subhanahu wataala dacewa da kuma samun zaman lafiya tsakankanin su, kuma Allah ya sa ta zama ta gari. Shi babban abu shine shi namiji idan zai yi aure ya tsaya ya kawo wadda ba za ta tayar masa da hankali a cikin gida ba. Idan kuma muka duba ta ɓangaren su matayen da suke cewa sai masu aure suke so za su aura, wannan ba su da wani laifi ai, tunda sun gamsu da cewar zaɓin su ta wannan fuskar shi ya fi musu, musamman su ma kuma zaurawan da ake ganin cewar dama ita bazawara soja malamar kanta ce. Da yanzu abubuwan da ake samu shine yaran tsoro da kuma ganin cewar kamar wahalhalun rayuwa da haka ba sa iya daurewa. To wasu kuma akwai zarge-zarge na duka ko ashar da sauransu. To matan su kuma sun fi son waɗanda suka samu cikin hankali. Ma'ana dai a shari'a dai kowace tana da damar ta zaɓi abin da ta gaya mata.
To wannan dai shine jigon rahotanninmu na wannan rana, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da LFM Kano. Kuma jakada Amar Gazali Yakubu ya yi tattaki zuwa shafin, ga ma kaɗan daga ciki da ya tsakuro.
Nura Ali Warure ya ce mu haɗa a taron matafiya ƙara ya kawai, daga nan sai ya ja bakin sa ya shiru. Safiyanu Mustapha Gai ya ce ni dai ina so duniya ta sani a yanzu haka ni mijin mace ɗaya ne, kuma ba da tsoro ba, kawai dai sai dai maslahar rayuwa. Aliyu Ibrahim Dan Hassan ya ce kai baba su da bazawara fa ƙarshe ce, ga araha ga soyayya ga biyayyar aure. Allah dai ya bani bazawara da za mu zauna lafiya. Addu'ar Ubaidatu Aliyu kenan, yayin da Alkasim Yahaya Unguwa uku yake cewa maganar gaskiya duk wanda ya ce ya fi son auren bazawara to arha yake so, ba wai son kashe kuɗi ba da tsarabe-tsarabe irin na 'yan matan yanzu. Yau ka san ita bazawara fa neman fita ce a rufa wa kai da ita asiri, abin da ya samu tunda ta riga ta bambance dawa da tsakuwa shi za ta karɓa. Firdausi Ibrahim Na'ibawa ta yi ta cafke ta ce inda rai ka sha kallo, wai aka ce duniya juyi juyi kwaɗuwa ruwan zafi. Yau kuma 'yan mata ne da son mazan wasu samari, su ma da son zawarawa. To ai dai magani duk inda ta faɗa Aisha ne, amma dai Ismail ɗan Sarwayi rigar duka ya mata martani. Abdullahi Wali na zuwa ciki ya ce to ai Baba Suda ba a nan gizo yake sakar ba, ya kamata duk wanda zai yi aure ya nemi zaɓen Allah, shine gaskiyar magana.
Yayin da Rusulani Shehu Kibiya yake cewa magana ta gaskiya Baba Suda, ni ma ina da tabbacin za ta fi irin wannan matan da muke fama da su, saboda yanzu Allah ya kawo wani lokaci duk kwailaye su ma sun ce 'yan mata ne, gaba ɗaya abin ya biya don malmale. Amir mai shinkafa na garin Kura a jiya zuciya ya buga sannan ya dafe haɓa ya ci gaba da cewa Suda kenan, yanzu haka zaka ji mutum yana sarwayi ya ce bazawara zai aura. Yo bazawara ko ni a wani ra'ayin ina saurayi ai gwanda na auri budurwa, su ma zawarawan Allah ya kawo musu nasu daidai da su. Ra'ayin Amir mai shinkafa, amma dai Aisha Muhammad Ahmad ta masa raddi da wani mutum guda. Nura na Moriki ya ce to Baba Suda, a ra'ayina dai kowa da irin nasa, amma ni a nawa ra'ayin na fi son auren budurwa domin ita ce wacce za mu saurin fahimtar juna da ita. Duk wanda kaga ya dage zai bazawara zai aura, kuɗin sa ne bai cika ba. Turka shi lalle Baba Suda ka zunguro sama da kara, domin manyan ra'ayoyi da aka tafka akan wannan mandu'i kusan an sosa matasan da ma sauran maza da mata inda yake musu kaikayi ne. Ina ma dai za a yi tattaki domin zuwa shafinmu na Facebook wato Dala FM Kano, aiku da an yi kallon raddi iya raddi. Gare ka matashin dattijo.
An gai da Baba Gaza, banda ka zama murfi kai ma da ban ji ra'ayinka. Bazaurar ce ko falan ɗaya. Za ko mu lega kasuwa mu karɓo talla. Har yanzu muna kan abin da ya shafa auratayya, inda idan mata da miji suka ɗan samu ƙaramin saɓani har kuma ta kai su ga hukumar Hisba, da an ba su biredi sai ka ga sun kama hannun juna sun koma gida sun ce sun shirya. To su ma fa wasu magidantan a wannan Alhamis ɗin can a gaban biredin suka yi tasu ranar dimokuraɗiyya, tunda dai yau ce ranar. Ga dai jakada Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki da ci gaban labarin.
A yayin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu wato Mr. President da 'yan majalisu da sanatoci da ma sauran masu madafun iko suka gudanar da al'amuran ranar dimokuraɗiyya yau a Abuja, su kuwa wasu talakawa a nan Kano a layin karɓar biredi suka gudanar da tasu bikin ranar dimokuraɗiyyar a shalkwatar hukumar Hizba. Don haka abin ya ba su da mamaki, ya ma kuma tambaye su ko garin yaya aka yi hakan?
Wannan biredin da ake bayawa ba shi ne dimokuraɗiyyar ba? Akwai wani abun wanda ya wuce wannan biredin mu samu ɗan abin da za mu karya da safe?
Na da taku yan Hizba kawai kuka yi kabbara uku, salatin annabi biyu, hailala ɗaya, shikenan sai ku sha ruwa.
Insha Allahu hakan yana yiwuwa, amma dai kuma akan ɗan sa ɗan wani abu a cikin.
Amma dai da hankalin tan aka yi mata la haula kafa uku.
Wallahi ko an mata ba za ta riƙe ba.
A me zan yi a demokuraɗiyya? Babban demokuraɗiyya nan na samu.
Me demokuraɗiyyar?
Ga Dangote ya taimaka ya kawo gidan Hizba, ya ce a taimaka wa kowa da kowa, kowa ya samu ya biya buƙatarsa. Na gode, Allah saka da alheri.
Kai da wa za ka ci?
Da ni da iyali na mana.
A duk wannan guda biyun ɗika ɗika za ka yi da su?
Ina fa da iyali da yawa fa. Wajen mu 14 ne fa.
Matar ka ɗaya ba?
Mata ta ɗaya, amma ina da 'ya'ya 14.
To layin karɓar biredin fa ba maza ba mata.
To kuma wa ake tar dimokuraɗiyya ciki ba a wannan ga yara ana ta kuka yanzu wannan muka je da shi aka ɗan tafasa ruwan ɗumi sai a ba su su sha.
Ina madara?
Ai ba zancen madara, ko biredin aka samu aka tafasa ruwan tan sai a ba yara su sha.
Ke da wa za ku ci?
Ni da 'yan marayun 'ya'yana. Sunana Bara'atu Taso 'yar bijilanti.
Ina mai gida?
Mai gida ya mutu.
Tana ta ɗan bijilante ba sai ya ci biredi ba, shi an yafe masa.
Ai me zai ana kuwa?
To su daɗe ya hangi wasu mutane biyu sun tsaya daga gefe da haƙoran Saudiya farare ƙalƙal a bakunansu suna ta murmushi. Muka yi zaton ma ko su ne alhaza wanda suka ɗauki nauyin rabon biredin fi sabilillahi not for sale. Ashe osi walfaya ne, wato walwala da jin daɗi a shalkwatar hukumar Hizbar shi da 2YC suke kula da rabawar.
Kullum ba abin da muke wa Allah sai godiya. Wannan biredi da ake kawowa ta hannun babban kwamandan Hizba a Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, dukkanin gurare na mazaɓu duka ƙananan hukumomin da suke cikin birni kullum sai an ba su.
Ya kuma ƙara da cewa kai hatta ma'aurata ma miji da mata wasu idan suka yi ɗan ƙaramin faɗansu suka taho hukumar Hizbar a fusace za su shigar da ƙara. Da zarar an ba su biredin sai su kama hannun juna wai bar su koma gida sun shirya.
Baka san da yawa wani matsala auren yunwa ce ba, daga lokacin da mutum ya ƙoshi mantawa ma yake akwai wata matsala a tattare da shi.
Ku 'yan Hizba guda maimakon a ganku kuna fareti yau ranar dimokuraɗiyya kwa zo ku tare a gindin biredi?
Eh, ka san aikin ne da yawa. Wala Allah wasu sun tafi suna faretin, mu kuma nan muna raba al'umma biredi kamar yadda mai girma babban kwamanda ya bada umarni.
Ikon Allah, ka ji wani sabon salon shirin faɗan miji da mata da biredi. Kaga shi kenan su gobarar titi a Jas sun bi sahun masu yin nasu bikin ranar dimokuraɗiyyar a gaban biredi a shalkwatar hukumar Hizba maimakon a Abuja. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
To Allah ya ƙara haƙurƙurtar da juna. Yanzu kuma za mu je ga jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi wacce za ta kawo mana fanninmu na
A wannan makon fannin namu na Tabɗi Jam ya yi duba ne akan wani ƙwaro wanda ake tsintarsa a cikin ɗaki. Kan hakan ne fannin namu ya zagaya cikin al'ummar don jin ko menene kuma.
Gaskiya wallahi ni ban sani ba. Gaskiya ni ba Bahaushe ba ne. Ban san irin Hausa firi haka nan ba.
Kuma wallahi ban sani ba.
Kuma? To, ya kuma bal ɗin shine kuma.
Wallahi ban san menene kuma ba. Za ta iya yiwuwa wani ƙwaron ne haka.
Kuma ƙwaro ne, shine kuma ƙwaro.
Ta farce, ta kan farce.
Ina ga balci irin ƙaramin na mara laushi.
Dr. Magaji Ahmad Gaya, masani a sashen Hausa tsangayar harsuna ta kwalejin Sa'adatu Rimi, ya yi mana ƙarin bayani.
Kuma wani nau'i ne na ƙwaro wanda ya kasance ƙanƙani wanda yake a cikin ɗaki. Ɗakin nan mai haɗe da rairayi yana mamaye ƙafofi da sawayen mutane. Da haka a taƙaice shine kuma. Kamar yadda na faɗa, kuma yana ɗaya daga cikin nau'o'in ƙwari wadda suke zama a cikin ɗaki. Suna kasancewa a ɗakin nan, musamman ɗakin da babu daɓe sai rairayi. Sannan kuma yana maƙalƙale ƙafafun mutane. Wani lokacin ma sai an fito rana sai ya kasance wannan abin kumar ta sauka.
To sai makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi Baba Suda.
To sanda ƙoƙari duka duka a nan za mu gargare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu, sai Tijjani Adamu da ya sanya min idanu, Adam Abubakar inda layi shine ya sarrafa na'ura, Muzammil Ibrahim ya kasai jagora, ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.